Barkanku da zuwa shafina na Instagram na @IamWyden. A wannan shafi ina kawo muku abubuwa da suka shafi harkar kasuwanci, harkar technology da kuma yadda za ka inganta harkokin kasuwancinka. Musamman waɗanda suke yin kasuwanci na real life, traditional way of business, but amma suna so su automating ɗin business ɗinsu. Suna so business ɗinsu ya dawo online. A zamanin yanzu mutane da dama masu yin kasuwanci sun fi zaɓen Instagram a matsayin platform da za su yi amfani da shi wajen harkar kasuwancinsu. Don haka a cikin wannan video zan nuna muku yadda za ka creating ɗin account wanda yake na business account, da yadda za ka saita bio ɗinka da komai, kuma ka saita account ɗin ya fita ya inganci mai kyau kuma ya gansa ya burge mutane. Da haka ku biyo ni cikin wannan video yanzu da muku ga yadda za ka buɗe account na Instagram na business account.
To yanzu a misali wannan page gashi nan, kin gan shi nan babu komai a page ɗin ko? Wannan page babu komai a jikin shi, vacant, zero post, zero followers, zero following. So in kika zo sai ki danna edit profile. In kika zo edit profile sai ki zanna, sai ki sa sunan business ɗinki ana. A misali mu za mu rubuta Widen Shop. Mu danna done. Ko ga username ɗinmu nan, Widen Shop. A nan website ɗinmu za ki iya sa website ɗin kina da website ɗinki, but amma mu za mu rubuta shine website ɗinmu. Sai mu zo nan sai mu typing ɗin abin da za mu dinga yi, sai ka danna. A misali wannan shine bio ɗin, but amma a nan za ku ga a rubuta switch professional account or personal abin nan. Sai mu ce za ka iya danna switch professional account, but amma abin da ya sa ba mu danna yanzu ba saboda mun san akwai waɗanda already sun riga sun buɗe account, so bare ba su wannan abin ba. To in kika danna done kawai. So in bara ki iya, in kin kasa rubuta bio ɗinki a nan, kin kasa rubuta bio da wasu abubuwa, kawai sai ki zo wannan layi guda uku, sai ki je setting. In kin je setting sai ki rubuta, sai ki je account. In kin je account sai ki je nan ƙasan na rubuta switch to professional account, sai ki danna switch to professional account, sai ki danna next, sai ki danna continue, sai ki danna continue, sai ki danna continue. A nan wajen sai ki zaɓi irin account ɗin da ke. A misali mu za mu ce business service, right? Amma in makeup kike, a misali kina rubuta makeup, kin ga makeup abubuwa nan sun fito. Misali makeup artist, kin ga makeup artist ta fito. So duk abin da kike, duk category ɗin da kike dai za ki gan su ga su nan dukkanin su ne, su health, beauty, su writer, personal blog, beauty and cosmetic, YY, duka shopping and retail, duka gashi nan, video creator. So amma mu gashi nan za mu sa dai business service, za mu sa a nan business service, because abin da za mu dinga yi a wannan account ɗin shi ne za mu taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi a business wajen siyar musu da kayayyakin su. Za su iya turo mana da kayan su ta DM, za mu saka mu siyar, mu ma mu ɗan samu ribar mu, su ma kuma su samu ribar su. Abin da mu dinga yi kenan. So sai a nan sai ki danna display on profile, sai ki danna done. So kin ga ya gama kenan. Anan sai ki zaɓi in creator ce ke ko business. So za mu zaɓi business, amma in kai creator ne za ka iya saka creator kamar masu creating in content da wasu abubuwa, but amma in business ne ka danna business kawai, sai ki danna next. So a nan ga email ɗinki nan, a nan za ki iya rubuta number waya misali, sai ki danna next, sai ki danna create Facebook page. Kin ga ya marking za a iya creating ɗin page kenan. Sai ki danna nan, sai ki rubuta category ɗin kenan, business service kamar da ke sa a nan a can. To kina buɗe page kenan, sai ki danna create. So automatically daga nan kawai zai create miki Facebook page ɗinki. So automatically an riga an buɗe page, complete your profile. A nan sai ki zaɓi logo. Already mu mun create ɗin logo, so choose from library. To ki saita shi daidai da zai hau, sai ki danna done. Logon mu ya riga ya hau. Kin gaya mana abun nan, wato ma'ana mun gama abun nan ɗin profile ɗin mu kenan. Kawai sai ki danna wannan. So kin gani gashi nan business service. So abin da muke so masoya, Wannan feji gashi nan babu kowa a kai, so don haka a je a yi mana following domin a cika mana burinmu, domin a nan ne ma za mu dinga ba da example na abubuwan da za mu dinga yi na businesses ɗinmu. A je a yi following wannan page yanzu yanzu, muna so mu ga followers sun hau sosai gabaki ɗaya.
To alhamdulillah, kun ga yadda ake buɗe account na business account, kuma yadda za ka buɗe business account ɗin nan, kuma ka buɗe Facebook page ɗinka, ka haɗa shi da business account ɗinka domin ka dinga yin kasuwanci. Amfanin wato buɗe Facebook page shine zai baka dama in kai post ɗin abu a Instagram, direct zai je Facebook ɗinka. Kuma ko da in ka ga dama ma baka son kai business a Facebook, zaka iya cewa baka buƙata, sai ka disconnecting kawai, sai zamto cewa kawai zaka business ɗinka iya Instagram ne. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta ku danna mun like. Idan kuma baka follow page ɗina ba na Instagram na @IamWyden, to kada ka manta ai following ɗin wannan page, sannan kuma faɗa ma 'yan uwa da abokan arziki su zo wannan page domin su karu ga baki ɗaya. Fatan mu shine Arewa ta ci gaba, mai leveraging akan technology, mai amfani da technology domin mu inganta harkokin kasuwancin. Ba wai mutane kawai su social media su dinga yin shirme ba. Social media is a waste of time, amma idan ka amfani da shi as a business platform, zaka ga ka ci moriyarsa, ka ci amfaninsa. Da haka ni ne naku Yusufuddin A Yusuf, sai mun haɗu kuma a wani bidiyo ɗin.